Da daɗi, daɗi. Soyayya da daɗi, soyayya da daɗi. Bana yin wadan ke ce abinci na, kuma maganin kunci na. Bani da damuwa kina gefe na, masoyiya ta abar ƙauna. Ki taho mu zauna, ni da kada mu ɓata, ke na baiwa duka zuciya na. Na baki amana, ke kaɗai nake ganewa, 'yar arewa, mi haɗewa, dan ganawa, kan batun ƙauna, ki sharewa, karki kula masu zigawa. Kin ji tawa, na san kin san ina son ki, na san kin san ina son ki, dan babu kamar ki. Na san kin san ina son ki, ni ina son ki. Soyayya da daɗi, daɗi. Soyayya da daɗi, daɗi. Soyayya da daɗi, daɗi. Soyayya da daɗi, soyayya da daɗi. Bana yin wadan ke ce abinci na, kuma maganin kunci na. Bani da damuwa kina gefe na, masoyiya ta abar ƙauna. Ki taho mu zauna, ni da kada mu ɓata, ke na baiwa duka zuciya na. Na baki amana, ke kaɗai nake ganewa, 'yar arewa, mi haɗewa, dan ganawa, kan batun ƙauna, ki sharewa, karki kula masu zigawa. Kin ji tawa, na san kin san ina son ki.
Ce sautan mal'una, sautani mal'una. Annabi ya ce akwai wani sauti guda biyu la'anannu ne fi duniya wal akhirah. Allah ya tsine ma wannan sautin a duniya, Allah ya tsine ma wannan sautin a lahira. Sai ce sautu mismarin inda ni'ima, shine sautin goge, kiɗa, garaya a lokacin da ni'ima ta samu. Allah ya ma mutum ni'ima sai ya yi launching ni'imar da kiɗa. Annabi ya ce wannan sauti Allah ya tsine mishi. Kiɗan da aka yi, dijan da ya zo aka buga ɗin, sautin Allah zai tsine wa ko zai shafi wadda ya kawo sautin. Annabi ya ce duk wadda Allah ya mishi ni'ima ya yi kiɗa, aka yi goge, aka yi garaya, aka yi bushe-bushe sanadiyar ni'ima, annabi ya ce Allah ya tsine ma wannan al'amari. Yanzu don Allah, wadda ya yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, kuma yake so aurensa ya albarka, ya yi waɗannan abubuwa? Ai ba annabi ne ya tsine ma wannan sautin ba, ko mahaifiyarka ce ta tsine ma wannan bikin, yana da wahala ya yi albarka. Wa sautu wailin inda musifa, da kururuwa na na shiga uku na lalace lokacin da masifa ta zo, jarrabawa ta sami mutum sai ya tsala kururuwa yana faɗe-faɗe. Annabi ya ce wannan sautin Allah ya tsine mishi. Allah ce wala tattabi'u ahwa'a qaum, wala tattabi'u ahwa'a qaum, kar ku biye musan zuciyar qaumin qad dallu, mutanen da sun riga sun bata. Allah ce kar ku biye musu. To yanzu duka waɗannan abubuwan haka ne, duka waɗannan abubuwan haka ne. Kar ka yadda ka yi aure a yi waɗannan sabon Allah. Kar ka yadda, kar ka yadda. Abinda annabi ya ɗora mana idan an yi aure, a yi walima, a yi walima. Kar ka yadda a je a saba ma Allah. Kuma yadda nake ji akan ce fa wai har uwar amarya ma tana rawa a zo, wai uwar ango ma ta zo ta yi rawa a wannan gurɓataccen familin. Ai sai dai addu'a. A Ƙur'ani Allah ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
Kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun.
لقوم يشكرون.
Allah ya ce wal baladu tayyibu, gari nagartaccen gari, wal baladu tayyibu, ƙasa tsarkakakkiyar ƙasa, wal baladu tayyibu, anguwa tsarkakakken anguwa, Wal baladu tayyibu, mutum nagartaccen mutum, yakhruju nabatuhu bi idni rabbih, tsiron da zai fito a jikinsa, Allah ya ce nagartacce ne da izinin Allah. Wallazi khabusa, Allah ya ce amma gurbataccen waje, la yakhruju illa nakida, ba abinda zai fita sai gurbatacce a cikin wahala. Kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Kai yanzu doctor, an nuna maka wata mata a ce wannan lokacin da aka yi auren yarta ta je wani hall ta yi rawa, kai kuma ka je ka nemi kanwar waccar. Mu ji tsoron Allah, mu ɗauka karatu muna yi ne don mu yi aiki da shi. Kwaikwayon kafirai bayi da rana, ba kuma alkhairi a cikinsa. Kar ka ɗauki abin da addini ya zo da shi ƙauyanci. Kar ka ɗauki abin da addini ya zo da shi ƙauyanci. Kar ka ɗauka waɗannan ababa da ake yi wayewa ne. Ba wayewa ba ne, ba wayewa ba ne. Ba a taɓa wayewa da saɓa ma Allah. Ba wayewa cikin saɓon Allah. Ci baya ne da ƙasƙanci a cikin saɓa ma Allah. Ba wayewa a cikin saɓa ma Allah. Ba wayewa a cikin saɓa ma Allah. Ba wayewa a cikin saɓa ma Allah. Ku daina kwaikwayon abin da arna suke yi a bukukuwansu. Ku daina kwaikwayonsu, ku daina kwaikwayonsu. Ka riƙe abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Rayuwa za ta yi albarka, aure zai yi albarka, zuriya za su yi albarka.
Sannan kuma da rawa da kiɗa da ake yi maza da mata a lokacin biki.
Ita yi na taba mukaddima, na yi bayani wanda nake ji ana gaya mana tsofaffinmu wansu ana cewa da tijawa arewa su ne suke kada ganga doko mutum daga Amerika ya cika shekara 80 ko shekara 85, sakamako abin da zai ma Allah kenan ai kada ganga da rawa. Lokacin ma ko gishiri ma baya iya shan gishiri ko sukari ko ruwan sanyi, amma maimako i gaya wa Allah, ije umra, ya addu'a, i nemo akiba mai kyau, lokacin zai tara mata wanda ba san Allah ba a yi rawa. Lokacin kuma kafansa ɗaya na cikin kabur, kafa ɗaya na waje. Menene wannan? Maulidi ne wanda ake yi maulidi, ko ya zama ana masa maulidi. To Allah ya san haife ka lafiya, ba za ka gode masa ba? Shi shekara ka cika shekara 70, ka cika shekara 80, a yi biki. Bikin din mai farin ciki shine ka gode ma Allah, ka gode ma Allah. Allah Ubangiji ya sa ka cika shekara, ga na aikin da zaka, aikin alheri zaka yi. Amma wannan biki bikin nan ko da arna ne ake yi, ba addini na Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirya da mu. Na'am.
Tambaya ta gaba.
Makiɗi na a kaɗa kwankwaso, mata suna rawa suna batsa, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi za a kaɗa kwankwaso a cikin wuta. Don haka aka zo aka yi ta raye-raye har dare yayi. Kasir ya ce wa kana manaziluhum ila janibil maqabir. Gashi ko gidajen waɗannan mutanen suna a gefen makabartin ne, ga makabartin ne, amma rawa ɗaya suke suna ta waƙa. Ya ce wallahi fa wallahi innahum lafi lahawihim zalika laylan, suna cikin wannan raye-rayen nasu da waƙe-waƙen da wasanni a cikin dare, istami'u sautan munkaran, sai suka ji wani sauti abinki, wani sauti mai ƙarfi, wani sauti mara daɗi, wani sauti mai firgitarwa. Duk abin da ɗan adam ke yi, idan ya ji irin wannan sautin, wallahi hankalin shi zai tashi. Don haka fa afza'ahum, sai wannan sautin ya ba su tsoro, suka riƙi makamai, suka karkata suna jin ina sautin ke fitowa. Suka riƙa biyar sauti a hankali a hankali, fa iza hatifun min bainil qubur, sai gashi a ce mai wannan kururuwan wata halitta ce wadda Allah kaɗai ya sai da take, tana tsakanin kaburbura zaune. Mutanen nan wanda duk ya haɗa ido da wannan sai ya faɗi. Ita ko wannan halittar waƙa take rerawa, tana faɗa musu al'amarin duniya, tana tunatar da mutuwa, tana faɗin irin yadda mutuwa ke ɗaci, ke da ɗaci. Gashi a cikin dare cikin makabarcin ne. Wannan angon fa wannan al'amarin sai kasance mishi wani abu na daban. Yace fa wallahi illa bisa ba'a da zalika illa salasan, Wannan angon bai rayu ba bayan faruwar haka illa kwanaki 3, hatta matal fata, har sai da yaron angon ya mutu. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ranshi. Don haka Allah ya gwada ma mutane ayoyi ga sunan daban-daban game da mutuwa, amma kuma mutane sun ƙi su ji. Mutuwa ga yinta ake dare da rana. Babu gidan da Allah maɗaukakin sarki bai aiko mala'ikin mutuwa ya shigo ya ɗauki rai ba, amma kuma babu gida face ana sharholiya a cikin shi. La haula wala quwwata illa billah. Sannan wannan mala'ikin na mutuwa idan ya tashi zuwa, babu abin da ke iya tare shi. Idan Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi, babu abin da ya isa ya tare shi. Imamu ahli sunna wal jama'a as-sabir fil mihna.